Tambayar ka nake yi, ka maimaita abin da na ji kana faɗa. In ban da maraini irin naka, wai kamar ni zaka ce kana so ka aura? An gaya maka cewa ni irin matar da talaka kamar kai ne zai ce zai aura? To bari in gaya maka, tun wuri ma gwanda ka ɗauki shawarar da mama ta baka. Ka rufa wa kanka asiri, don wallahi duk ranar da ka zo min da irin wannan maganar, kar kai kuka da kowa, kai kuka da kanka. Don Allah ɗan dakata min, ka bari na je aya. Idan aure kake so ka yi, ka je ka samu 'yan mata da suka yi daidai da irinka ka aura. Amma ni ka dube ni da kyau, na yi maka kalar matar da za ka aura? Wallahi ni ba sara aurenka ba ce. Balle ma har kai tunanin cewa wai za ka rufa min asiri.
Zainab, ki haƙuri. In dai dan na ce zan aure ki ne kin wannan cin mutuncin. Insha Allah ba zan ƙara faɗin haka ba. Kin ji?
A'a Tukur, wannan duk maganan ba da kai take yi ba, da ni take. Don haka ma ka daina ba ta haƙuri. Na gode da cin mutuncin da kika yi min. Domin wannan maganan da kike faɗa ba da Tukur kike ba, da ni kike. Na gode da abin da kika yi min. Na gode da zagin da duk kika min. Kar ki manta da mahaifiyan Tukur da ni cikinmu ɗaya. Don haka zan gaya miki, duk abin da kika yi min sai an miki ko fiye da haka.
A mama, kar ki ce haka. Insha Allah kar ki mata baki, kin san kin mata baki zai kama ta. Kawai dai addu'a zaki mata, Allah ya shirye ta.
Kyalkyali ne da adon banza, shi ko arziki na Allah ne ba na kowa ba. Da na jin kanka wata rana ba kai ne ba. Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Idi kenan. Wato abin da ya saka ga yau na zo na same ka.
Yauwa.
Na yi wani tunani.
Na'am.
Kuma a tunanina sai nake ganin me zai hana, tunda har ka iya gyara inji, ka san injina, mu fara odar sababbin janareto mu buɗe shago.
Gaskiya ne.
To, tunanina kenan mu buɗe shago ka fara sayarwa.
To amma gaskiya ɗan Ladi fa wani hanzari ba gudu ba.
Ina jin ka.
Wannan harka harka ce da take buƙatar maƙudan kuɗaɗe. Saboda ka san injina sun yi tsada.
Idi kenan. Ai na sani. In dai wannan ne kar ka damu. Insha Allahu ni dai buƙata ta ka yi na'am da shawarar da na zo ma da ita. Sannan kuma mu samu ka iya managing ɗin business ɗin. Kawai an gama. Za a yi abin da ya dace.
To alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske. Sai dai wannan hanzarin ba gudu ba. Gaskiya ina ji maka adadin kuɗin da za ka kashe.
Idi kenan. Idi, ni fa na zo da shawarar nan ba kai ba. Eh? Sannan kuma na san cewa za a kashe kuɗin. In dai don wannan ne kana maganar kuɗi, to kar ka damu. Ba zai gagara ba.
Gaskiya na gode Allah da Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci kuma Allah ya bar mu tare. Na gode ƙwarai.
Ni dai fata na kawai ka samu waje business ɗin nan ya kankama, kai ma ka samu ka nutsu da iyalinka.
To na gode.
Amin amin. Idi, ga wannan.
To fa, Allah da wannan kuma na menene?
Idi, kana tambaya ta na menene? Kuɗi ne fa, kuma ba na komai ba ne ba, kawai baka ne.
Ni fa Allah da gaskiya na gaya ma ba zan karɓi kuɗi a gurinka ba, saboda ni abokinka ne ba yaronka ba. In ku hazan dan karɓi kuɗi a gurinka to na zama yaronka kenan. Kawai mu ci gaba da zumuncin mu haka.
Na fi gamsuwa da haka gaskiya, ba zan karɓi kuɗinka ba.
To fa, wato Idi, har yanzu ba za ka canja ba kenan. Ko? To bari mu mai da kuɗi na. Dama ina saba maidawa.
To na gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi. Sai mun ƙara magana. To na gode.
Amin, amin, amin Idi. Amin Idi.
Ni na yi mamaki kina yar uwar Baby da har bai aure ki ba tun tuni.
Me kika gani?
Saboda na ga ke da Baby kun dace sosai sosai. Dan ni na san ta sanin cewa da a ce ke ya fara gani kuma ke ya fara aure, da ba zai ƙara wani auren ba.
Taɓin jan. Kuma na san shi tun ina ƙarama. Kawai kallon yaya nake masa, shi ma haka yake yi min. Iyayenmu sun so su haɗa mu da shi tun kafin ya aure ni ma in yi aure. Sai ya ce wai akwai wadda yake so, sai daga baya na gane ashe ke ce wadda yake so. Amma ni kana daɗe ina tunanin ya aka kuka haɗu da Habibi bayan bambancin ra'ayi da ke tsakaninki da shi.
Ai tun a makaranta, tun daga ranar da na fara ganinsa, na yi falling masa. Because ina ta crushing saboda kin san he's very calm, tall and gentle. Sai dai ban gaya masa ba, shi ma kuma from his side haka ne. Amma duka mu babu wanda ya gaya mu wani. Kawai dai muna ta tafiya a haka, muna ta tafiya a haka har muka zo muka yi graduating. Ba wanda ya wa juna fa magana. So there was a time na je ni kasuwa. Sai ya zama na shagon da na je zan yi siyayya. He is the shop owner. Muka zo na gama siyan abin da ran siya, sai bai karɓi kuɗi na ba, kuma na yi siyayya da yawa. Har shi ne ma ya bani kuɗi, shi ya bani kuɗi bayan ni na yi siyayya. Tun daga nan muka zo muka exchanging numbers.
Ikon Allah, ka ji rabo. Ki ga dai har kun rabu da Habibi kuka kuma ƙara dawowa kuka haɗu. Tabbas abin da Allah ya ce zai faru sai ya faru.
Wallahi Jamila, da kin ga irin cin mutuncin da ta mishi, wallahi ko ke ba za ki iya haɗa ido da shi ba. A tunaninta duk abin da muke gaya mata, tunaninta daban.
Mama, ki kwantar da hankalinki. Na tabbata Anti Zainab wata rana ko da kuɗi aka bata aka ce ta yi abin da take yi ba za ta yi ba.
Haba Jamila, ke yanzu ba ƙasa kike da ita ba? To me yasa kika fita sanin abin da ya dace? A tunaninta wai tana jiran Ɗanladi. Ɗanladin mahaukaci ne da zai koma da ita? Bayan ita ta tilasa masa ya sake ta? Ki duba ki ga halin da take ciki. Amma ba ta tausaya wa kanta. Duk wanda ya zo wurinta sai ta sallame shi. Wai lallai lallai Ɗanladi take jira. To Ɗanladin mahaukaci ne da zai koma da ita, bai ji daɗin zama da ita ba? Ki duba ki ga yadda ya dinga fama da ita. Amma daga ƙarshe sai da ta sa ya sallame ta, ta dawo gidan nan ta zauna. Unguwan nan kaf yi da ita suke yi. Hatta ni ma in na fita zumɓe na suke yi.
Don Allah mama ki yi haƙuri, zan zauna da ita. Na san Allah yadda za ta gyara.
Zainab ɗin kuwa?
Salamu alaikum.
Ah, Jamila, yaushe kika zo ne? Jamila, daman ni ina da muhimmancin da zaki zo gurina? To ai ni na yi tunanin tun da na rasa abin duniya kowa ma ya guje ni.
Ta nan kuma kika ɓullo? Mama ta bani labarin duk halin da kuke da ke da ita a cikin gidan nan. Yanzu don Allah Anti Zainab, ya kamata a ce da ke da mama ku dinga samun sa'insa? Har so kike yi ta zo ta yi miki baki?
To Jamila, yaya kike so na yi? Ni fa ban faɗi wannan abin da wani abun ba. Kawai mama ce ta zo ta maida abin da wani laifin.
Mama ta faɗa min. Ta ce Yaya Tukur ya ce yana son ki kuma zai aure ki. Amma kuma kin wulaƙanta shi kuma kin nuna kin fi ƙarfinsa. Yanzu anti, fi sabilillahi duk abubuwan da suka faru da ke a baya ba za ki ɗauki darasi ba? Ki daina raina arzikin mutum. Ki tuna fa a baya ya Mubarak da ya ce yana son ki. Haka kika nuna kika ce ba kya son shi saboda ba shi da komai. Amma yanzu ki duba ki ga yadda Allah ya mai da shi. Kuma idan kin kwantar da hankalinki, Shi ma ya Tukur ɗin sai ki ga Allah ya mai arziki irin yadda kike so. Musamman ma ya Tukur, kin ga mutum ne mai zuciya kuma mai neman na kansa. Kuma fa ki sani, ke fa bazawara ce, shi kuma saurayi. Kuma ga wannan larurar da take damunki na rashin haihuwa, amma duk da haka ya ji ya gani ya ce sai ya aure ki. Ni abin da nake gani kawai ki kwantar da hankalinki. Wallahi anti, ina jiye miki kar ki zo ki saki na dafe. Tunda wannan daman kin ga ba lallai ki ƙara samun irin ta ba.
To, yanzu Jamila kin zo ne akan ki saka ni dole na auri Tukur?
A'a, ni na zo in baki shawara ne a matsayina na 'yar uwarki.
Kar ki ce 'yar uwata Jamila, domin a halin yanzu ni babu wani ɗan uwa da yake zaune da ni da zuciya ɗaya. Sannan kuma maganan Tukur, idan ma har aiko ki aka yi, to ki je ki gaya masa ba a samu dacewa ba. Don wallahi, wallahi ko kura ta mutu ta fi ƙarfin Allah sarki, kuma ko giwa ta karye ta fi ƙarfin langa da kare. Komai lalacewa na, na fi ƙarfin in auri Tukur.
Ni da ma zuwa ne in baki shawara, amma tunda baki ɗauka ba, ni bari in tafi.
Allah ya kiyaye hanya.
Habibi ka dawo?
Na dawo.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Uwar gida sarautar mata.
Ka ji daɗin baki. Ka fa sani ba uwar gida ba ce ba, amarya ce, kawai dai ka faɗi gaskiya. Habibi ka san me?
Sai kin faɗa.
Yanzu Nadiya ta zo gidan nan ko minti 30 ba ta yi ba da fita.
Ko?
Mun sha fira.
Na fa lura ke da Nadiyan nan kun zama ƙawaye.
Kuma wallahi ko Habibi ina mugun jin daɗin ƙawancenmu da ita. Saboda ɗazu da ta zo mun sha fira sosai. Kaka ta bani labari da sanda kuka haɗu, da sanda kuka yi wannan, da yanda kuka yi soyayya duka ta bani labarin abin da ya faru tsakaninka da ita har izuwa sanda kuka yi aure. Kai har yanzu fa Nadiya tana mugun son ka. Kai har lilliƙe matan da kai da ta faɗa min.
To fa lallai kin cire tuta. Da har Nadiya ta zauna da ke take miki irin wannan hira. Saboda na san Nadiya ba ta da yawan magana.
Ta, ai Nadiya da ka sani. Ai na baka labari yanzu Nadiya duk wani halinta da ka sani duk ta canza su ba iri ɗaya ba ne ba. Duk wani abu da ka san Nadiya tana yi da yanzu ba ta yi. Yi daɗin ma mummunan fahimta kuka mata. Saboda wallahi duk abubuwan da ya faru tsakaninka da ita Habibi ba laifinta ba ne ba, laifin iyayenta ne.
Anya kwa Nadiyan nan ba biyan ki ta yi ba domin ki bi kwanta da cikin gidanta?
A'a ba Habibi ba kai da ni ba ne ba.
To Allah ya kyauta.
Kuma ka yi kyau.
Allah. Kin fi ni kyau ai.
Ba wani nan tsokana ce, ji hanci na ana niƙe.
To ke kyakkyawa ce. Duk matan duniyar nan ma kin fi su kyau.
Kai Habibi har da Nadiya? A to ba tambaya ba ce.
Kar ki cika ni da surutu na kina ta min maganar Nadiya. Tashi mu shiga ciki.
Jamila, Jamila. Ya na ga kin dawo nan kin zauna kina ta tunani?
Ban san ka fito ba ne, ka yi haƙuri. Wallahi yaya Anti Zainab ce.
Kin ga Jamila, ki cire wannan tunanin a cikin zuciyarki. Zainab wallahi ba za ta taɓa canza tunaninta ba. Wannan halinta ne.
To amma me yasa ba mu santa da halin nan ba tuntuni sai yanzu? Kaga irin rashin mutuncin da ta yi wa ya taho kuwa?
A da Zainab ba ta da kuɗi. Yanzu kuma ta samu kuɗi. Kuma kin san an ce idan ana son a gane halayen mutum to ka ba shi kuɗi. A nan za ka gane halin mutum.
Jamila, zaman da Zainab ta yi a gidan Ɗanladi ta samu kuɗi. Kawai dai ta rasa yadda za ta yi da su ne. Ba ta iya bi da su da hanyar da ta dace ba. Shi yasa kuɗin suka ƙare. Kuma Zainab ba za ta taɓa zama babu ba.
To amma ya rashin mutunci ai babu daɗi ko?
Tukur ya yi kuskure. Ya san da cewa Zainab ba za ta taɓa yadda da shi ba. Ya sani. Zainab ba za ta taɓa yadda da shi ba. Shikenan. Ina shayin nawa yake?
Yana kicin.
Habibi kenan. Kai a ganin ka maganganun da na faɗa maka ba su da muhimmanci, shi sa kake ganin Nadiya biya na ta yi?
Ni kuma ban taɓa ganin macen da take cewa, ko kuma in ce matar da take cewa mijinta ya lura da wancan mutum ne kake bace sai Madina. Shi yasa nake tunanin ko ta baki kuɗi ne ki zo ki min fadanci.
Ko ɗaya, Nadiya tana ƙaunar ka sosai kuma tana mugun son ta dawo ɗakinta.
Ita Nadiya ce ta faɗa miki haka?
Ko ɗaya, ni da kaina na fahimci haka.
Madina kenan. Shi yasa kike ta wanke ta a gurina domin kan na ga laifinta ko?
Wallahi ka san me Habibi? Nadiya tana da kirki sosai. Ni fa ko halin su yana min kamanceceniya da Umma Salma sosai. Halin su ɗaya, wani zubi wani abin idan suka yi sai kaga kamar Nadiya ce ta yi shi.
Wai na Salma ma take ko ta yi bacci ne?
Ta yi bacci da ƙyar. Tana ɗaki tana ta rigima wai ita sai ta zo za ta kwana a nan za ta kwana mai da ƙyar na lallashi da dai bacci.
Salma kenan. Ai kin ga Salma? Gaba ɗaya halinta ɗaya da Nadiya. Shi yasa nake ganin ta kamar photocopy ɗin Nadiya ce.
Ai photocopy ɗin ce ma.
To bari in je in duba ta.
Ok, to shikenan. Ka ƙara mata addu'a.
Ba faɗa da malam ba. Daram. Mama, ina kwana?
Lafiya Lafiya ƙalau.
An same ku lafiya?
Har an fito?
Eh mama.
To Allah ya taimaka.
Amin amin mama.
Tukur.
Na mama.
Da Allah in ka fita ka turo min wani yaro ya samo min ruwa. An ɗauke ruwan famfon mu. Muna so mu ɗan samu ruwan alwala, duk gidan babu.
To mama, me Zainab take da sai an nemo yaro zai ɗibi ruwa?
Tukur, ka san Zainab da girman kai, ta ɗauki bokiti ta je ta ɗibo ruwa a ganta? Ba ita ba.
Ah, mama, ba na son kina magana haka. Wannan yarinyar fa ke kika haife ta, ba ita ta haife ki ba.
Tana ina ne?
Tana cikin ɗaki.
Ke Zainab! Zainab!
Na'am.
Zo nan.
Ina kwana ya?
Lafiya kalau. Me kike yi? Ba ki gyara gidan nan ba, ba ki ganin gidan ya kace-kace ne?
Eh, ina sanin zan gyara, yanzu na tashi ne.
Kuma karɓi bokitin nan, ki zagaya baya ki ɗibo ruwa ki cika ko'ina.
To.
Mama, zan koma mama.
To, Tukur. Allah ba da sa'a.
A dawo lafiya.
A dawo lafiya, Allah ya tsare.
Mama, dama akwai maganar da nake so na gaya miki.
Allah ya sa na alkhairi ne, Zainab.
Don Allah mama, ki haƙuri akan abubuwan da suka faru a baya, ki yafe min.
Ba komai Zainab, na yafe miki, Allah ya miki albarka.
Amin. Kuma mama, akan maganar da kika yi min na auren Tukur, na amince zan aure shi.
Zainab, da gaske kike wannan magana?
Na amince mama, zan aure shi.
To shikenan, in kin gama sai ki zo ki ɗauki omo ki wanke wanke. Jiya ta same ni akan maganan aurenku cewa ta amince. Shi isa na ce bari in kira ka in ji kana nan akan bakanka ne ko ka janye.
To, mama, ba na ƙi ki ba, amma dai akwai wani hanzari ba gudu ba. Mama, bayan da na zo kwanaki ne maganan auren Zainab a nan, sai na koma sai na ga kamar na yi azarbaɓi, saboda da na zauna da nazari sai na ga cewa ba ni da muhalli. To, akwai wani fili da abokina ya tallata mun a nan hayin Aljanna Amare, kuma mama, filin ba wani fili ba ne mai girma, kwata ne. Shi ne yake ta ƙoƙarin da haɗa kuɗin ga na saya.
Hakan ma ba laifi ba ne. Allah ya ba da sa'an biya, kuma Allah ya sanya albarka a ciki.
Amin, amin mama. Sai kuma abu na biyu mama. To, kin ga mama, kasuwanci na yanzu na fara shi. Bai yi ƙwari ba. Kuma kin ga auren Zainab sai an shirya, saboda ita tana son mutum ne mai hali. Don haka ina tunanin mama, zan mai da hankali a siyan filin na gina shi. To kafin lokacin nan sana'a kuma ta yi ƙwari, to duk abin da za a yi kuma sai a yi a wannan lokacin.
To, Tukur, ba na ƙi ta taka ba. Wannan tunanin da kai shi ma mai kyau ne. Babu komai, ka zo ka samu ɗaki ɗaya ka gyara ku zauna a ciki har Allah ya hore maka naka.
Amma mama, ina ganin kamar haka akwai takura gaskiya.
Babu komai, ka zo ka samu ɗaki ɗaya ka gyara ku zauna a ciki har Allah ya hore maka kuɗin biyan wancan.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Nadia, ni na lura da wani abu tun da kika zo. Ban ji kin kira iyayenki ba, iyayenki ba su kira ki ba. Ba ku yi waya ba.
Mun yi waya da mom lokacin da na je gurin Salma.
To shi mahaifinki ba? Ya kira ki ko kin kira shi?
Bai kira ni ba. Saboda mun samu matsala da su tun kafin in zo nan. Dan dukansu babu wanda yake so in zo, ba sa so in samu wata alaƙa ta Salma gaba ɗaya, ba sa so in haɗu da ita. Dan da ƙyar ma suka bari na zo, sai da Junior ya fahimtar da su cewa zai zo da ni kuma ya koma da ni.
Ca. Ta ji wani kuskure. To ana haka? Ta yaya za su hana ki mu'amala da yaki? Eh? Ai ba zai yiwu ba. Sun taɓa ganin inda aka raba da da mahaifi? Su waye hana su su so ki ko su yi mu'amala da ke? Sai su? To wannan ba daidai ba ne. Sun yi kuskure, an yi kuskure a wannan. Amma duk da haka ke ki kira su. Saboda ba abin da zai canza su daga iyayenki. Iyayenka iyayenka ne. Kin ji ko?
To.
Saboda haka ke ki rinka kiran su.
To, zan kira shi.
Yawa. A'a, Prof ka fito? Fita za ka yi?
Ya sosai kuwa.
Prof, ina za ka haka?
Nadiya, Nadiya sarkin rigima. Za ni makaranta da ɗan short meeting.
Ok, to shirya in bi ka. Kaga kwata-kwata ba mu je ko ina ba, kuma na gaji da zama, gashi ban je gurin Salma ba, na zama bored.
To ai shikenan, ba komai. Shirya mu sai mu tafi.
To ni ma bari ka gani.
Na za ki?
A'a. Ya zan baza ka daɗe wannan yarinya ta bi mun miji.
Oh.
Dan tsohon mijina ina lallaba abina.
Mama, baki gaya min yadda kuka yi da Tukur ba.
Zainab, me zan gaya miki? Tunda Tukur ɗin ya ce ya fasa aurenki, kin ga ba abin da zan ce miki. Kin ga kuma tunda ina matsayin gwaggwansa, ai bai zai dace in tilasta shi in ce sai ya aure ki ba.
Yanzu mama, dan Allah babu abin da zaki iya yi a kai? Wallahi ina cikin damuwa. Ni karan kaina na zauna na yi tunani, gwanda na yi auren na rufa wa kaina asiri.
To, tunda Zainab kina son auren, me zai hana a cikin manemanki ki nemi wani daga ciki ki aura?
A'a mama, ni dai dan Allah ki masa magana, ki ba su haƙuri.
Kamar yaya in ba shi haƙuri? Ni na ci mutuncin shi da zan ba shi haƙuri? Zainab, abin da muke ta nusantar da ke kenan da ni da 'yar uwanki, kika ki sauraron mu, ki san inda rana za ta faɗi ba, gashi kuma. Allah ya kyauta.
Ah, Nadia. A'a. Ina kuma za ki da tsakar rana haka, rana gal? Haba Nadia. Anya. Anya Nadia, wannan zarya da kike yi gidan su Aliyu bai yawa ba? Wannan zarya yayi yawa. A ce kai baka da aiki 24 hours sai kina gidan mutane? In da gidanki na yanzu ba gidanki bane.
Hajiya, I can't help it. Ta yaya zan daina zuwa ganin Salma tunda su ba za su kawo ta inda nake ba?
A'a Nadiya, ba iya Salma kaɗai zaki je gani ba, har da Aliyu. Haba Nadiya, abin da kakanki ya faɗa ya fi mu gaskiya. Darajar ki ake duba da kima ki kar ta zube. Ki ƴa mace ce. A ce ki rinƙa musu zarya a gida saboda yaki? Ai sai su gaji. Yau da gobe, yau da gobe, ai gundura su zaki. Kawai ki watsar da mutuncinki, ki rinƙa musu zarya a gida, ke kenan kin tare musu a gida, kuma in kin tafi mamaki shiga ki fito ba, sai ki share ki zaman ki.
To Hajiya, ta yaya zan yaƙi da zuciyata a wurin Aliyu bayan idan har ban je inda yake ba, shi ba zai zo inda nake ba?
Ni ban hana ki zuwa ba. Amma ai zuwan yayi yawa. Yayi yawa, Nadiya, ki wa kanki faɗa. Sannan in kika tafi fa tun safe sai tsakar dare kike dawowa. Ai ya kamata ki duba ki gyara abu. Ki gyara. Mm? Yaya za ki ji yau idan a ce ke ce a matsayin matarsa a gidansa a wata ke ake miki wannan santirin saboda kina da 'ya? In kika je tun safe sai tsakar dare. Wace mace ce za ta ɗauki wannan? Babu wannan shashashan. Ke ma saboda zaman can kun sangarta dukkin lalace duk biki san wani abubuwan ba. Yanzu ko indai a nan zaki zauna, rayuwa zaki sake sabuwa ba irin ta da ba.
Amin wa alaikum assalam.
Mama, kawo in hura miki wutan.
Sai da ke da kika ce kin manta yadda ake hura wutan itace, ballantana gawayi.
Mama kenan. Kawo in hura miki. Idan na gama ma zan share miki gidan duka.
Ai, gawayin ma yana da ɗan sai hayaƙi ina jijiƙa, gawayin ya jiƙe.
Yana da sanyi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ina kwana ya Tukur?
Lafiya kalau. Maman tana ciki ne?
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
To mama, shikenan mama.
La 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 la, la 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 la, la la.
Yaya Tukur.
Na'am.
Baka kawo kayan wankin naka ba.
Zan kawo miki, ina zuwa.
Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba, ita duniya ƙyalƙyali.
To.
Gashi nan, saura kuma ki min jiga-jiga.
Haba yaya Tukur. Ta yaya za a yi kuma ne maka jiƙa-jiƙa?
A na san halinki ne ai.
Da na jin kanka wata rana ba kai ne ba, zo mu zauna, rayuwar nan ba tabbas ba.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikis salam.
Ina mama?
Mama ta je suna bakin layi, amma ba jima za ta yi ba za ta dawo.
Anti Zainab, wankau kika fara ne?
A'a, kayan yaya Tukur ne nake wanke masa.
Yaya Tukur? Lallai kam na yarda da zancen da mama take gaya mu. Yanzu yaya Tukur shi kaɗai ne yake iya juya ki.
Me kike nufi kenan?
Lallai. To ai ni gani ne ko mama ba kya yi wa wanki, barantana wani.
Ki ce dai ba zuwa ganin mama kika zo ki ba, kin zo ki munafunci.
Munafunci kuma? Ni ba munafunci na zo yi ba. Na zo yi miki Allah sanya alkhairi ne akan abin da mama ta ce mu. Ashe ya Tukur ya kawo kuɗi, yanzu rana kawai za a sa?
Haka ne.
To Allah ya sanya alkhairi.
Ki wuce ciki, ina zuwa.
Hello? Daddy, kai ma tun da na zo baka kira ni ba. Na ga alama har yanzu kai ma fushi kake yi da ni ko?
No, my daughter, ba fushi nake yi da ke ba. Kawai dai I'm busy ne. I believe you know the kind of commitment I have here, ko? I have here, ko?
Yes, I know.
Thank you, Dad. Yes, I'm good.
Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan ɗayyiban wa amalan mutaqabbala. Sadaqallahu alazim. Allahu akbar fa ki faɗa. A'a.
Assalamu alaikum.
Amma alaiki salam.
Baby? Yeah. Me kike yi? Karatu kuke? Me ake koya miki?
Faɗa mata. Ce mata Allahumma. Ce azkar ake koya mu. Ba ki faɗa ba?
‘Yan maganan ba sa nan ne gabaki ɗaya na ga mood ɗinta ya canza.
Yanzu tashi daga bacci ai.
Okay. Ya yi kyau. Sorry, ba mu gaisa ba. Na wuni.
Lafiya ƙalau.
Na gajiya. Na ce bari na zo na yi joining ɗinku, can I?
Lafiya lau. Why not?
A'a. Oya, a karanta da ni. In an faɗa ki faɗa da kyau ni ma saboda in ji ki koya min anjima. Okay.
Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. To, sadaqallahu alazim, ki ce Allahu akbar. Malamin Islamiyyar ku kai faɗa ko?
Iye.
Na yau dai kin iya. To, sai mu dawo ɗayan addu'a. Wanne za mu yi a ciki? Hmm? Addu'an yara? To, a'udhu bi kalimatillahi tamat. Wallahi bacci ta tashi bata jin yin addu'a yau. Bata jin yin karatu.
Baki ɗayanta ma na ga shi so moody sannu.
Ta tashi bacci ne ai. Gobe fa za ki je Islamiyya. Kin ji ai?
Lallai ma kuwa.
Eh? Kina ji na?
Mu gani. Me ya faru? Hmm?
Wai kin gaishe da muminki ma?
Mun gaisa? To mu gaisa.
To gaishe ta. Gaishe ta. Ce na yini momi. Ba za ta yau ba ta jin magana.
Bawan Allah.
Barka da.
Barka dai. Na gajiya.
Ya aiki?
Da Allah ina tambaye gidan Alhaji Badamasi, ka san gidan?
Ba gajiya. Eh to gaskiya ni dai baƙo ne a unguwar nan.
To.
So amma yau ga wani mai shagon nan.
Kai.
Tunda shi mazaunin unguwar ne ba mamaki ko ya san gidan.
Okay, eh.
Yauwa.
To, nagode, to nagode ko nagode ko nagode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da wala.
La kai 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 kai. Wa nike gani haka? Idi Guruzu?
Tabi. Turka shi.
An na uba.
Ƙugiya onne ma, ƙugiya uwar jaye-jaye.
Abawa.
Kasuwa ci mai tsoron ki. Wato kai da inda kuɗi ke kana da. Kai ke Tukur.
Ai abokina, billahi zama ɗaya zama waje ɗaya tsatsayin jiki fi.
Yaushe rabonka da Lagos?
Dai bari kawai in ana sallah ba a cewa komai. Alquran.
Allah mutumina.
Billahi lazi ai ina ga mu zauna da mu yi labari. Kai jama'a.
Anya ko Tukur, in ka ji gudu akwai labari. Anya ba takara kake ba?
Ya daga ba.
Anya ba takara kake ba?
To ai wannan labarin ba dai zauna.
Mama.
Na'am, Zainab.
Ina abincin yaya Tukur ne, ina so zan je na kai masa.
Zainab, ki fara cin naki tukunma. Na ga tun ɗazun kike kukan jin yunwa.
A'a mama, ki bari na je na kai masa. Na san yanzu haka yana shan yana jin yunwa. Kuma kin ga tun da safe da ya ci abinci bai sake cin wani ba. Kar ya jawo shi ya ce ban kai masa da wuri ba.
To, yana gindin murhu.
To.
Sai ki je ki ɗauka.
Bari na je na dawo.
To.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Wallahi kaga tun safe nake neman gidan Alhaji Badamasi a nan unguwar. Nan kuma area aka tunto mu, amma na ne tun safe nake yawo. Har yanzu ban ga gidan ba.
Okay, to Alhaji Badamasi mai injina.
Alhamdulillah.
Ai in gaya maka Idi, idan zaka zagaye unguwar nan kana neman Alhaji Badamasi, Alhaji Badamasi ba za san shi ba.
Allah.
Wallahi in gaya maka. Ai an bi sanin shi da dan Mannau. Wallahi tallahi.
Dan Mannau.
Kware kuwa.
To, wannan wani irin suna dan Mannau?
Ni ma dai da na dawo haka ne ana faɗa masa. Amma gaskiya gidan ba a nan yake kusa ba. Bara idan muka gama sai ya raka ka.
Kai. Tukur, Tukur, Tukur. Wato ni ka san wani abu, tun da na zo na ganka nake mamaki. Inda na san halin mutumina ba ka zama guri ɗaya. Kana nan, kana nan, kana nan. Ya aka ka zo har ka iya buɗe shagon nan gurin?
To ai kai dai ka bari, ka san cewa shi Allah ba inda baya aje mutum.
Eh.
Kuma in Allah ya zaman ka a wuri to dole ka zauna. Ai In gaya maka ne na dawo ma yanzu dama ina neman babban abokin ango, kuma wallahi an samu rana, kaga sai da ganka.
Tukur, Tukur. Tukur. Aure kuma?
A'a. Wallahi na gaya ba.
Allah mai canza mutane. Lalle na da kugiya ka zubar da makamanka. Yanzu kai da baka son kuɗi ko naira ɗaya ta fita, kai ne kake magana aure?
Ai in gaya maka. A'a.
Aure.
Wallahi ya halaka ka ci mata wallahi.
Tukur. Wannan wani ke gani kamar Zainab.
Ka san ta ne? Wa alaikum salam.
Ina wurin ku?
A lafiya ƙalau.
Ya lau.
Ya Tukur.
Na'am.
Dama abincin ka na kawo maka kar ya wuce.
Kaman ko kin san ina jin yunwa. Allah.
To na tsaya kwa gama ci ne na je da kwano saboda na ga kaman kayi baƙo.
A'a, ai shiga daga ciki, in na gama zan shigo da shi. Eh. Kai. Abokina aka yi ne. Kai abokina, wai yaya ne?
Kai. Tukur, wato abin nan yana ɗaure mun kai. An ni Zainab da na sani. Tukur, ba haka na santa ba. Ka san irin rahin mutunci da ta gidan Allah kuwa?
Sai ka faɗa.
Daga ƙarshe fa wallahi ina ji yana gani haka kawai, ina ji yana gani ba yadda ya iya Ladi sake yarinyar nan.
Ai in ga maka Idi, shi ruwan ya tsami sai akuya mai gemu. Alkwara.
Ban fahimce ka ba.
Kaga, a ci wannan maganan yanzu mu ci wannan abinci abokina.
Tab ija. Da hankali na an ga wannan yarinya ta kawo maka abinci? Kai ina, wallahi ba zan ci ba. Na sani ko ta saka wani abin a ciki, ba abin da ya kai ni.
Ci abincinka.
Ai ina gaya maka, ba dai Zainab ta mallake ni ba, sai dai in mallake ta. Ka manta ni waye?
Kugiya kugiya. Kana nan dai.
Na gode. Idi Gurusu, Idi Gurusu. Idi Gurusu, Idi Gurusu.
Kai Tukur. Anya ba buzu ka hau ba kuwa? Domin inda na san wannan yarinyar da mugun san abin duniya, babu yadda za ta yi ta aure ka a yadda kake. Amma na fuskanci yanzu ba Zainab ce abin tsoro ba, kai ne abin tsoro.
Kaga abokina, shiru kawai. Idan ana sallah ba a ciya komai. Allah.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce.
Hey, masha Allah. Bibi, kin shanye shayin ko? Hmm? Kin shanye? Kin ƙoshi? To tashi mu je in gyara miki jikinki. Sai in sa miki jaka, sai in kira abban ki ko? Ya zo ya kai ki makaranta ko? To mu je. Kin ƙoshi dai?
Rayuwar nan ba tabbas ba.
Assalamu alaikum. Kai. Subhanallah. Habibi, zazzaɓin ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi ba a kai Umma Salma makaranta ba, ta yi latti. Kuma bai kamata in fita gidan nan ba ka kai kaɗai ba.
Kin ga, babu komai. Ki je ki kai school ɗin. Sai ki kira min doctor ya zo gida ya duba ni.
Ok, to shikenan, bari in je in ɗauki wayana, yana falo, sai in kira. Sannu da sannu. Lafiya lau, alhamdulillah, doctor. Dan Allah kafin ka tafi gurin aiki ka biyo gida ka duba yaya. Wallahi jikin shi ba daɗi. Tun jiya yake zazzaɓi, har yanzu haka bai sauka ba. Ok, tam shikenan, alhamdulillah. Ok, tam zan bar maka gida a buɗe, zan kai Salma makaranta. Kawai shigowa za ka yi. Tam, na gode.
Mummy, Abba ne ba yi da lafiya?
Shi ne ba shi da lafiya, baby, amma insha Allah an jima nan zai ji sauƙi kafin gida makaranta, kin ji? To taso mu tafi makaranta in kai. Assalamu alaikum.
Salam. To, dama ke nake jira ki zo. Ga magungunan da ya kamata a siyo masa ya amfani da su.
To shikenan dakta. Insha Allah za a ƙoƙari a siya. Mun gode sosai.
Sai a kiyaye da Allah wajen ƙa'idar shan magani.
To insha Allah.
To Allah ya ba da lafiya.
Na gode sosai, doctor.
Allah ya ba da sauƙi.
Na gode sosai.
To insha Allah.
Na gode sosai.
Allah ya ba da sauƙi.
Amin amin.
Insha Allah.
Amin amin.
To na baku lafiya.
Dakta, mun gode.
To insha Allah.
A jikin naka?
Da sauƙi.
To bari in je in siyo maganin nan da kaina.
Ok, to na gode. Ki shiga ɗaki na akwai ATM. Ka sai ki ɗauko sai kika je sai ki amfani da shi.
Dokar ka da akwai kuɗi a gurina. Bari in je da su.
Idan kuma kuɗin bai isa ba fa?
A bibi zai isa mana tun da na faɗa.
To shikenan.
Nadiya.
Na'am.
To wannan kwalliya da ake ta zuba ake ta wannan kyalkyale kuma sai ina kuma yanzu?
Zan ɗan fita ne in je in dawo.
To to to, a dawo lafiya. Amma dan Allah dan Annabi ki dawo da wuri, ina roƙon arziki. Ki dawo da wuri, kin ji ko?
To.
To Allah ya tsare.
Amin.
Shakira. Nadiya, Nadiya, Nadiya.
Madina.
Na?
Madina.
Na? Habibi gani.
Ya kamata ki je ki ɗauko Ummu Salama don na ga lokacin ɗauko ta yayi.
Wai da na tsaya ɗan ƙarasa maka abinci na ga ko breakfast baka samu ka yi ba.
A'a. Ki bar abincin. Ki je ki ɗauko ta. Dan kan yi kar ta tsaya tana jira. Saboda a haka ne miyagu suke samu galaba a kansu.
Da wannan don wannan bari in je in ɗauko ta. To bari in je.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. A'a to ka ga ma ga Nadiya nan ta zo.
A'a. Lafiya bibiyo na ga baka fita ba?
Yau tun jiya da daddare ma yake kwance. Amma likita ya duba shi, yanzu ma muna so a je a duba baby ne. A ɗauko.
Baby, ya jikinka? Oh.
Da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin.
Za a ɗauko ta daga makaranta ne. Ina so kuma in ƙarasa girki yanzu zan je in ɗauko ta.
Ok, to ba matsala, bari ni je in ɗauko ta tun da dama da mota na zo.
Ok, to shikenan sai ki je ki ɗauko ta.
A'a. Nadiya. Ko da kin je ba za su bari ki tafi da ita ba. Saboda ba su san ki a matsayin maman Ummu Salama ba.
To shikenan bari in je in ɗauko ta. Da Allah sai ki ɗan taimaka min ki ƙarasa min girkin.
To shikenan babu damuwa.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna.
Bari in je to in ƙarasa girkin.
Saba, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai.
Habibi, bari in je in ɗauko ta.
Da lafiya.
Kyalkyali ne da adon banza, shi kwa arziki na Allah ne ba na kowa ba. Da na jin kanka wata rana ba kai ne ba. Zo mu zauna, rayuwar nan ba tabbas ba.
Nadiya, yaushe kika iya girki? Wow. Ni dai a iya sani na da ke, ko ruwan zafi ba ki iya dafawa ba. Ko dai dama can kina yi ne domin ki wahalar da ni?
Yanzu baby, ta yaya zan yi wani abu don in wahalar da kai? Dama can ban iya ba.
To, yaushe kika koya?
Tun bayan rabuwana da kai na gane babban kuskuren da na tafka. Shi yasa nake ta ƙoƙari duk wani abu da na san ya ba mu matsala a baya na gyara a yanzu. Nadiyar da ka sani da ba ita bace yanzu.
Abincin ya yi daɗi sosai. To, na ƙoshi. Alhamdulillah.
Ka ƙoshi kuma? Gaskiya ni dai ba zan yarda ba baby. Kai ka da bakinka ka ce abincin nan yayi daɗi sosai.
Ƙwarai kuwa, abincin nan ya yi daɗi sosai. Kawai dai ƙoshi ne.
Ni wallahi ba zan yarda ba. In dai yayi daɗi da gaske sai ka ƙara ko sau uku ne.
To shikenan, na ji, zan ƙara.
Oya.
Okay.
Baby, ka ƙara da yawa za ka riƙa ci.
Wow. Wow, wow. I can't believe this. Nadiya ce ta yi wannan girkin? Mai daɗi haka?
Ga ruwan. Oyoyo. ‘Yan makaranta, an dawo? Ya makaranta? Kin karatu sosai? That's my baby. Cewa Abba sorry ba lafiya. Ya aka yi? Ya je gurin daddy ki mai sannu ba shi da lafiya.
Yawwa. Ya school? Lafiya lau? Okay. Me aka koya muku yau a makaranta?
Mama, ya na ganki ke kaɗai? Ina Anti Zainab ɗin?
Wai Tukur ya aike ta.
Anti Zainab ɗin?
Ni wannan abu na Zainab yana bani mamaki. Wai lokaci ɗaya ta canja haka?
Mama, anya kuwa ya Tukur ba wani abu ya je wa Anti Zainab ba?
To Jamila, in wani abin ya yi mata ma, ai ita ta jawo kanta. Domin ba abin da ba a faɗa mata ba.
Haka ne mama, amma kin san irin wannan babu daɗi. Yanzu a haka za a je a yi auren kuma a zauna?
To, idan wani abun ma ya yi mata, ai ni ya min daidai, hakan ma ya yi. Domin ke kanki shaida ne, babu wanda Zainab ba ta addaba a unguwan nan ba. Kuma na tabbatar Tukur ba zai taɓa zaluntanta ba. Ba ga shi yanzu ta shiryu, ta zama mutum ba?
To Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Amin.
Hajiya, wai yaushe za mu ƙara shiga kicin?
Nadiya, yau kuma ke ce da zancen kicin? Ke da kike tsoron a shiga kicin?
Kike tsoron a ce ga kaza a yi kaza da bakinki? To.
In baki labari, da a ce baki dage min in je kicin in koyi girki ba, ina gaya miki jiya da na ji kunya.
Mhm. Ashe da walaki goro a miya. To, sai aka yaya.
Ai yanzu dagewa zan yi in cire son jikin nan in koyi girkin nan sosai sosai. Ki koya min waɗannan daɗaɗɗen recipes ɗin naki.
To, duk za a yi. Yanzu ma bata ɓaci ba. Har wanke-wanke sai kin yi a gidan nan.
Wanke-wanke.
Zan ce wanke-wanke da gyaran nan falon zai zama naki ne ke kaɗai.
Hajiya, gyaran falo da wanke-wanke kuma.
Eh. To ba aiki ke so ba, Nadiya?
Kaɗan kaɗan.
Eh, kaɗan kaɗan kuma da haka zaki saba. Ai na gode Allah ta tashi mu tafi kicin ɗin mu. Mu je. Masha Allah. Masha Allah, masha Allah.
Salamu alaikum. Ayayyo! Iye, waye wannan? Wasa ake yi? Hanifa ce fa aka yi a ƙasa haka da gudu. Me ake koya mata? Mm?
A'a, Salma ke da waye? A'a. Sanin ki da zuwa, yanzu kika shigo?
Wallahi kuwa Madina, ya aiki, ya gidan?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ya jikin baby fa?
Ai Habibi ya ji sauƙin gaya miki ma ya fi ciwarsa kasuwa.
Oh, masha Allah, to Allah ya ƙara sauƙi. Aiki kike ta yi haka?
In gaya miki ga baki ɗaya abubuwa duk sun kace min, ban samu na yi komai ba. Sai yanzu nake samu nake ɗan yin ayyuka da wuri.
Oh, to shikenan, bari in taya ki in ba damuwa.
A'a, ki bar shi, wallahi yanzu zan yi insha Allah. Minti nawa ne na gama.
Kai Madina, gaskiya wannan karin ba zan yi da ba sai na taya ki.
Tunda kina wani? Kin san me? Abin da yake bani mamaki, inda kika zage kina aiki.
Madina, duk labarin da kika ji a kaina a baya gaskiya ne. Amma a yanzu komi da komi ya wuce, ya zama labari.
A shi kenan kina jin haushin rabonki da Habibi.
Ina jin haushin rabuwana da shi ne musamman idan na tuna cewa ina da 'ya. Kwata-kwata babu abin da yake bani mamaki, ko in ce babu wani abin da yake ɓata min rai a rabuwana da shi da ya wuce yadda nake da shi, da ya wuce ina zama ba tare da ba a inuwa ɗaya da 'yata ba.
To, kuma mai zuwa da wucewa ne, in aka yi haƙuri zama kamar ba a yi ba.
Haka ne.
A goge mata, zafi take ji.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Sannu da zuwa, Habibi.
Yawwa, sannu Madina. Ke dai ba kya gajiya da aiki. Ki duba yadda kika share gidan nan tsaf-tsaf. Kalli ko ina kin goge shi yayi tsaf.
Gashi sai turara gidan yake, gidan sai faman ƙanshi yake. Ki duba ga abinci nan ma kin yi. A jere tsaf. Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah mijina. Ka dawo lafiya dai ko?
Gashi kin gani? Lafiya ƙalau na dawo. Kin san menene?
Sai ka faɗa.
Ina ganin fa aikin nan da kike a gidan nan ya miki yawa. Ya kamata in sa miki aiki wanda za ta dinga taya ki wannan aiki aikace aikacen.
Yar aiki kuma? Ai ni ce yar aikin kaina. Kuma wannan aikin da kake ta yabona kana ganin kamar ni na yi? To ba ni kaɗai na yi ba, har da Nadiya muka yi.
Wace Nadiya?
Nadiya dai da ka sani, har da ita muka yi.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna.
To ko in dai haka ne, to lallai Nadiya ta gyaru.
Ai Nadiya ta gyaru ba Nadiya da ka sani ba ne ba. Nadiya ni kaina mamaki take ba yanda na ji tarihinta ba haka take ba. Nadiya an sauko.
Baby. Yaya?
Habibi? Yanzu ka gaji ba? Ka tafi dining ka ci abinci, sannan sai ka yi wanka.
To ya kamata da yanzu ki je ki ajiye wannan abun tukunna.
Bari a ajiye shi a nan yi kamshi, ka ji?
Ba kai ne ba, zo mu zauna, rayuwar nan ba tabbas ba.
Lallai yau na yadda Nadiya ta zo cikin gidan nan.
Au sai yanzu ka yadda Nadiya ta zo gidan nan? To yanzu ma me yasa ka ce ka yadda ta zo gidan nan?
Saboda wannan girkinta ne.
Kai Habibi, daga cin girkin nata sau ɗaya shine har ka gane girkinta? Habibi ina da magana. Don Allah me zai sa ba za ka dawo da Nadiya ɗakinta ba?
In dawo da Nadiya ɗakinta? Me yasa kika ce haka?
Saboda duk wannan rara gefen da Nadiya take yi, tana zuwa gidan nan, tana zuwa ne saboda ta nuna maka cewar ta canza hali kuma tana so ka maida ta ɗakinta.
Ni kaina na yi tunanin haka, kuma ita kanta Nadiya da kanta ta faɗa mana ta canza rayuwarta. Amma kuma fa ni ina ganin zaman mu haka yafi.
Ni kuma ina ganin kamar dawo da ita yafi.
Me yasa kike tunanin dawo da ita yafi maslaha?
Saboda kana son Nadiya, ita ma kuma tana son ka, kuma ni kaina idan ka dawo da Nadiya gidan nan zan fi samun natsuwa.
Madina.
Na'am.
Wala wani sa'in idan kina wani abin sai in ga kamar ba kanki ɗaya ba.
Ba haka ba ne Habibi. Nadiya ita ce matarka ta farko. Duk wata mata da za ka auro ta shigo cikin gidan nan a bayan Nadiya take. Idan baka dawo da Nadiya ba, ina tsoron ran da Nadiya ta zo ta ce mini a ba ta yarinyarta. Mun shaƙu da Ummu Salma. Yanzu ka san raba ni da Ummu Salma ba abu ba ne mai sauƙi. Don haka, Habibi ka duba.
Kai. Wai kai Ladi, dan Allah me ke damun ka ne? Jifan ka aka ne? Wannan wace irin magana ce? Wannan wace irin magana ce? Ni fa gaskiya tsakanin da Allah wannan magana bana tare da ita. Saboda kana zaman zaman ka lafiya, me zai ka kaje ka abin nan ka dawo da wannan yarinya, wannan shu'uma yarinyar?
Kaga Idi. Ni fa wannan ba shawara ta bace. Ba ni na zo da wannan shawarar ba. Madina ce ta kawo wannan shawara. Sannan da kake magana shu'umanci, idan ma shu'umanci ne, to ni kaga ba a kaina zai kare ba, akan Madina zai kare. Tunda ita ta zo da wannan shawara.
Yanzu kana nufin Madina ce ta zo da wannan shawara? To duk da haka dai, gaskiya ni bana goyon bayan ka da wannan matsiyaci yarinyar.
Haka kawai kana zaman zaman ka lafiya ka da wannan yarinya da za ta tarwatsa maka gida? Me ya kai ka? Ni ba na goyon baya gaskiya. Ɗan Ladi, ban ki bare ka ƙara aure. Na kamar a jininka ne ba za ka iya zama da mace ɗaya ba. Amma dai wannan yarinyar wallahi wallahi ba na goyon bayan ka da ita. Kwata kwata. Gaskiyar magana kenan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka? Ha! Ɗan Ladi. Abin da kake yi kenan? Kyalla gaba ta sakaran banza kika kura min ido kina kallo na wawiya ba wawa ma irin ki wallahi. Sha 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 kawai sakarai. Wannan wace irin masifa ce? Da ba haka ake yi wannan rayuwar, an ce an saki mutum amma dan masifa yana liƙe. Allah in baki aje cokalin abincin nan ba sai na kifa miki mari. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka? Ha! Ɗan Ladi. Abin da kake yi kenan? Kyalla gaba ta sakaran banza kika kura min ido kina kallo na wawiya ba wawa ma irin ki wallahi. Sha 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 kawai sakarai. Wannan wace irin masifa ce? Da ba haka ake yi wannan rayuwar, an ce an saki mutum amma dan masifa yana liƙe. Allah in baki aje cokalin abincin nan ba sai na kifa miki mari.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la.
Yanzu fi sabilillahi kai kullum sai an gaya maka me ya sanya kai ɗan Ladi baka da girma sai na jikinka ne. Kullum maganar nan yin ta nake yi guda ɗaya. Yanzu kai wannan da aka aikata yanzu kuke aikata daidai ne? Yarinyar nan kai kanka ka san cewa dai ba aure ne a tsakanin kai da ita ba. Amma ka zo kun shantake a tsakar gidanka a cikin falonka.
Na abin da yake faruwa, ni ma na yi tunanin kan in bata ta zo, amma kuma na tsaya na duba sai na ga barin ta zo ya fi alkhairi yan nan.
Haba ɗan Ladi, yarinyar nan kai ka riga ka sani duk wata masifa da ka shiga a cikin gidanka sanadiyyar yarinyar nan ne.
Amma ka ƙara ɗaure mata gindin har ta zo gidanka ta samu wuri ta ɓararraje ko?
Ina a yanzu fa magana da nake gaya miki, Nadiya ma akwai ranar wani akanta. Sannan kuma ba ta daɗe a gari ba ta koma London. Kuma ina abin da na duba fa na gani, duk uwa uwa ce. Ya kamata a ce yarinyar nan inna ta san wace ce mahaifiyarta. Yanzu idan ta ɗaga ta koma London ɗin, tunda iyayenta suna can, ba wanda ya san ranar dawowarta.
Ɗan Ladi kenan. Ni wannan maganganun da kai min gabaki ɗayansa ni ban ji wani hujja a ciki ba. Dama dama ma dai magana aure da kace za ta yi. To wannan ya fi ɗan kwantar min da hankali na. Yawwa. Eh, saboda haka ni irin wannan bana buƙatar irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Ina dalili? Tunda an rabu an rabu mana. Ya za a riƙa bibiya ka a cikin gida akan me? To ni ban yarda da irin wannan ba. Haka kurin ina zaman zama na lafiya, yanzu hankalinmu ya dawo, hankalinmu ya kwanta, sannan kuma shikenan ta ɗauko kafa ta taho cikin gida. Ta zo ta ƙara birkita mana rayuwa ko? Ta ƙara ɗaga maka hankali, ni ma ta ɗaga min na hankalin. To wallahi tallahi bata isa ba, ko in ce kai ma baka isa ba. Yawwa, saboda kan in ƙara samun irin wannan. Kan in ƙara ji.
Insha Allah.
To.
Gaida gida.
Nadia.
Hajiya.
Wai menene ne? Me yake faruwa ne? Kika wuce mu kika shigo da saurin ki biki wa ko ma ba wanda kika yi magana ko sallama ma biki ba, kika shigo a fusace fu kika shigo daki. Shine na biyo ki in ji lafiya, me ya faru?
Ba komai, Hajiya.
A'a Nadia, ban yarda lafiya kalau ba. Lafiya lau ba za ki abin da kika yi ba, kuma yanzu da na shigo ma gashi nan fuskar ki ta nuna ba yabo ba fallasa, yaƙe kawai kike mu. Ki ga gaskiya, me ya faru?
Ba komai.
To ko kun samu matsala da Aliyu ne? Hmm? Kin tabbata, Nadia? Kin tabbata? Shikenan. To ki ɗan sako ko?
Wannan bayar Allah.
Malam, haka fara cin abincin ma ban kawo ruwan ba. Bismillah.
Wanda tun da dawo.
Wannan abin ya kamata a gyara shi.
Sannu. Allah riƙe.
Ka gani. Wafi wata na saka a cikin ruwan. Wa na zo na tuntsira. Abubuwa sun yawa a zuciya. Wallahi tallahi.
An can zuci.
Tunani yayi yawa a ciki.
Allah sarki.
Sai dai bari malam.
Wai me kika ce ne? Yanzu kina nufin ɗan Ladi ne ƙyale yarinyar nan ta je ta shantake a gidansa ba wani abu da aka yi? Kai da kika je me kika yi?
Malam kenan. Ai wallahi idan da da ne malam. To da sai in ce ɗan Ladi zagayewa suka yi da Zainab suka je suka mai da auren su ba tare da mun sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu fi sabilillahi ita wannan inda kamar a ce da ne ma ai da ta shagori. Yanzu fi sabilillahi da hankalinsu da komai ka saki yarinya kuma ta dawo gidanka zo ta zauna kuma ta sa da kai da matar taka a gaba tana kallon ku kuma ba wani magana da yi.
Ai ko na yi don ko wallahi na fatattake ta. Fatattakar ta na yi. Saboda haka ita kuma Madina da ita da ɗan Ladi na jakunan su na ce duk ranar da ta ƙara zuwa suka sa mata ido suka ƙyale ta a gidan nan, to ranar wallahi sai na ɓata musu rai.
Yawwa Fatsima, alhamdulillah kin kyauta. Na ji daɗin wannan bayani. In Allah ya kai mu gobe da sassafe, da safe zan dira a gidan nan nasa. Idan su ba su da hankali, abin muna da hankali. Kuma ni na san abin da za mu yi.
Gaskiya ne Gaskiya ne.
Shashancin banza, shashancin wofi.
Wallahi zamani ne wannan malam. Sai dai kawai Allah ya fidda mu lafiya. Kawai Allah ya shirya mana su, abinda zaka ce kenan.
Amin.
Tunda ba gama haihuwa aka yi ba, mai yiwuwa ma nan gaba kila a je a ƙara yiwo Wata sabuwar amaryar ba mamaki kila a samu kuma 'yar mace.
So kike mu koma gidan jiya ne ko kuwa?
To a koma mana sai me? Me jiya ta yi bare yau? Menene a cikin ido ban da ruwa?
Wayyo! Ranki daɗe, yi haƙuri don Allah, eh, wasa nake yi.
Hayo kama yin mana malam, sai me?
Kai jama'a, ina auta?
Auta yana ciki yana bacci.
Wani irin fiffikewa haka?
Ka san ba shi da wani aiki. Sai dai ya fita ya je ya tsokano faɗa a waje. A zo ni kuma a ƙare min zagi tas. Sai ya shige cikin ɗaki ya kwanta ya sha baccinsa.
Wannan gaskiya ne. To aure dai kin san nufin Allah ne. A'a, ba ta ne zan ƙara ba. Eh, ba ta ne zan ƙara ba.
Malam, kai ka ci abinci nan, idan ba haka ba wallahi zan ɗauki filas ɗin.
To, yi haƙuri, yi haƙuri. Haba malam, ai abincin nan. Ai daɗi sosai. Wallahi. Kin iya girki wallahi.
Haba Nadiya, kuma kwana biyu sai mu je ki shiru?
A'a wallahi Madina, ko kaɗan. Ba haka ba ne. Kawai dai na ɗan janye ƙafafuna ne saboda ba na so in jaza wa Aliyu wata matsalar daban.
To shi kenan Nadiya, na fahimce ki. Babu komai, insha Allah na miki alƙawari da kaina zan dinga kawo miki Ummu Salma har gida.
Na gode sosai Madina. This will be the best thing da zaki min. Thank you so so much. Na gode.
Tam shi kenan. Bye bye.
Haba, haba. Ai ni na san da walaki goro a miya. Ni na san akwai matsala. Tun ran da kika dawo daga gidan su Aliyu. Tun ran da kika dawo daga gidan su Aliyu na ganki. Fuskar na a turɓune babu walwala, na san akwai matsala.
Hajiya.
Na ji.
Na yi tunanin komawa gidan Aliyu abu ne mai sauƙi. Na yi tunanin zan cika burina cikin sauƙi. Kai. Ashe abin da kamar wuya.
Wai gurguwa da auren nesa.
Hajiya, kwata-kwata iyayensa ba sa so na.
To ai ba abu ne mai sauƙi iyayen Aliyu su yafe muku abin da kuka aikata mishi ba. Da ku da ke da iyayenki. Abu tsantsan rashin imani da rashin tausayi shi kuka aikata. Ta ya ko za su saurin cire ku daga cikin zuciyarsu, rayuwarsu? Ai ba za su cire da wuri ba.
Ni fa na yi duk wani iya ƙoƙarin da zan iya yi in cire 'yata a cikin raina, amma na kasa. Na yi iyakar yadda zan iya yi in cire Aliyu a cikin raina, amma hakan ya gagara. Hajiya, I need your help. What do I do?
I will do. I will help you with. In taimaki addu'a. In taimaki addu'a. Insha Allah komai zai zo cikin sauƙi. In Allah da Allah zai warware al'amuran cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Insha Allah. Ni abin da nake so da ke kawai shine ki kwantar da hankalinki. Wannan damuwa da ke shi kaɗai ke tayar da hankali. Sorry. Sorry.
Habibi, ka zo nan ka ci abincin.
Ki bar abincin kawai, na ƙoshi. Kawo min ruwa.
In zuba maka?
Zuba.
Ko shi ma ka ƙoshi?
Zuba ruwa. Madina.
Na'am.
Wai Nadiya bata zo gidan nan ba ne kwana biyu?
Kuma kai da baka san Nadiya ta zo gidan nan yau kake tambayan ta? Tun ranar da Inna ta zo gidan nan bata ƙara zuwa ba. Na kira ta a waya na tambaye ta ko lafiya? Ta ce mini wai ba ta so ta haddasa maka matsala a gida ne, shi yasa ba ta zuwa.
Amma na mata alƙawari, insha Allah zan dinga ɗaukar Ummu Salma da kaina ina kai mata.
To shikenan. Ki sa abin da za a yi? Idan Allah ya kai mu gobe da safe, da zan fita kasuwa sai in tafi da ita. In kai mata ita. In yi so dan na taso daga kasuwa sai in dawo da ita.
Allah shi kai mu.
Amin.
Gaskiya baby, kwana biyun nan da na yi nisa da kwata-kwata ba na jin daɗi. Na ji daɗi sosai. Na gode, thank you so much.
Babu komai, Nadiya. To shikenan. Baby. Hmm? Za ki je gun mommy? To, gata. Idan na dawo, insha Allah, da yamma zan zo in ɗauke ta.
Yau ki ce babban baƙo ne da mu a cikin gidan nan.
A'a. Hajiya.
Na'am.
Ina kwana, Hajiya?
Lafiya lau, ya mutanen gidan, ya iyalin?
Lafiya ƙalau.
To madalla, Allah ya ƙara sutura. Allah ya ƙara sutura, sannu da zuwa.
Amin amin. Na gode, Hajiya. To ni zan tafi. Insha Allah in na dawo da kasuwa da yamma zan biyo in ɗauke ta.
A'a, ban gane za ka tafi ba, daga fitowa ta kuma sai ka ce za ka tafi. Da Allah kai zaman ka ka huta.
Ai dama Hajiya tafiya zan yi kuma sai ga cikin fito.
To ya mutumiyar ka ganta ne ma wannan yarinyar, dubi kwanakin an kawo ta. Ƙememe ta ƙi yarda da mutane, sai kuka sai rigima, ba ta ƙi sakewa, amma yanzu gashi nan.
Eh, babu komai, in na dawo da yamma sai na zo na ɗauke ta.
Za mu je mu raka Daddy? Ba za mu ba? Oh.
Wato bebin ta har ta fara saba da ke ko? Kuma in ce nema yake ƙwace min ita. To mu je. Sai na dawo.
Sai ka dawo.
To Allah ya tsare. Eh? Kin gani? Wallahi tallahi.
Ki ce ba za mu raka shi ba ko?
Ya aka yi?
I just wanted to say thank you.
You are welcome.
Sai ka dawo.
Okay. To. Bye bye.
Take care.
Maza dodo dodo. Ga dodon na ya bi shi bi ta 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 yadda abin ki kallo kallo in jefa shi rafi. Kin dawo?
Eh, me ake yi haka? Game ɗin ne?
Eh mana. Ta ta gashi nan fa. Ta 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 tsinduma shi a rafi, shi kenan ya shiga ruwa.
Idan kika zo gurin nan jumping zaki na gaya miki. Haka.
Yi tsalle. Kwana. Ayyo.
Okay.
Haka fito?
Eh.
To dandana haka.
To ai gara mutum ya fita yanzu domin ya je gama hidimomin da zai yi ya dawo da wuri. Saboda jinkirin dawo kai yanzu a dinga jefa mutum magana.
Shi ne kai kyau haka yau, Prof?
Me kika ce?
Gani na yayi kyau da yawa.
Ka ji hikimar zance irin na yaran zamani. Ba fa so take ta ce ka yi kyau ba. Shi Aliyu ne za ta ce mata kyau saboda shi ya saka irin wannan kayan yau.
To ai shi kenan yau ai in ta faɗa haka ai ba laifi ba ne. Tunda yau rana ce ta farin ciki a ko ina al'ummar duniya suke yi saboda shigowar sabuwar shekara.
Ai to gaskiya ne.
A shin Aliyun har ya tafi ne?
Ya tafi.
Ya shirya wada dodon.
Wallahi ne da shi ma ya zauna karatu ya ƙi zama. Ya ce sauri yake za shi kasuwa.
Kama shi yayi dodon, me yasa kika bari?
Wallahi.
To Allah ya kai mu, Allah ya kai mu. A insha Allah ni ma zan yi ƙoƙarin na dawo da wuri domin mu haɗu da shi.
To, a dawo lafiya.
Eh. To Allah ya sa. Salma, Salma, yaya? Iwa an daina yanzu ko?
Ai ta daina.
Yawwa.
Ni ma da kyar ta yarda da ni.
Yanzu amma gashi na yi sa'a ta fara sakewa, da yaushe take dama ta zauna haka?
Ai dama ɗabi'ar Nadiya ta kwaso gaba ɗaya kaf. But with time za ta daina ne.
To Nadiya har yanzu daina ta yi? Har yanzu Nadiya daina ta yi? Ita ma yanzu ba wani daina ta yi ba. Sai dai abu a hankali kawai in dai Nadiya ce.
Za mu faɗa rami. Ga dodon nan, ga dodon nan.
To Ubangiji Allah ya tsare kuma. Allah ya sa dace.
To Allah ya tsare.
A da lafiya. Tana ta afka shi a rami ko?
Za mu faɗa rami dai. Uya uya ki ƙoƙari this time around kan mu faɗa.
Ni dai bari ma tashi in je biye muku.
Mun faɗa ruwa.
A'a, ina ta wankan shi zuwa zuwa.
Shi da kanshi? Uya to this time kake faɗi.
Ya Allah, ya Allah, ina roƙonka kar ka kawo sanadin rabuwana da Ummu Salma. Allah kar ka raba ni da wannan yarinya. Allah kar ka sa ta bar hannuna ya Allah.
Ah, my baby. Ah, baby. Gaskiya kun daɗe ba fito ba. Kun bar ni kawai na zauna ina jiran ku.
Wai mun daɗe. Kai ne ka zo dai da wuri tun ba mu gama shirin tafiya ba.
Hmm. Wai haka baby? Hmm?
Daddy na ce wai in jira shi da aka yi kana tafi.
Ha, haka daɗin ya ce? Oh, Nadia. Sorry.
Na ji daɗi sosai baby da kuka zo. Na gode kuma dan Allah ka riƙa kawo min ita akai akai saboda kaga inda ba ta so ina zuwa gidanku.
To kar ki damu. Kina ji? Duk sanda kike son ganin ta, insha Allah zan kawo miki ita har gida taune da ki. Hmm?
Na gode.
Baby, wai yaushe ki koma ne?
Har ka gaji da ni ka ƙosa in koma?
Ba haka ba ne. I just want to know.
Okay then. Ni ma ban san ranar komawa ta ba.
Okay, shikenan. Baby mu je? Hmm?
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
Okay. Bye bye.
Na san yau kina cikin farin ciki sosai.
Hajiya, ba ni da matsala da daɗi na. Saboda ya yi min alƙawarin insha Allahu zai yi min duk wani abin da nake so, kuma ni na san abin da nake so shi yake so. Amma momina ne kaɗai matsalata.
Kar ki ji komai, kin ji ko? In Allah yarda sai na ga an daidaita komai tsakaninki da Aliyu. Don ba inda ya fi dacewa da ke irin gidan Aliyu. Saboda haka baki da fargaba a wajen wannan, ki bar komai a hannu. Kin ji yaji kalle na? Ki ji komai tawa.
Hajiya Dudu,
Na'am.
a baya mun bari sun yi abin da suka ga dama saboda 'yarsu ce kuma tana gabansu. Amma yanzu tunda tana tare da mu, ba za mu taɓa bari su sake tabka irin kwamatar da suka yi ba a baya. Yarinyar tana son mijinta na farko.
Gaskiya ne.
Don haka a yanzu ba za mu taɓa bari a tilasta ta ruwan da ba shi take so ba.
Gaskiya ne. Shi yasa na ce mata ta kwantar da hankalinta, Prof. Wannan gaskiya kake faɗa.
Na ce yanzu ba ta da fargaban wannan. Za mu tsaya tsayin daka mu ga ta koma ɗakinta. Ga gidan uban yarta da ike santa take son shi.
Alhamdulillah.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To ka gani.
Salamu alaikum.
Barka. Wani irin lalacewar duniya ne irin wannan? Ki taso gari ya gari irin wannan ki taho ba tare da sanarwa ba.
Ba zata na yawa yarinyar nan. Ba na son ta san cewa na shigo ballatana ma ta gudu. Ina Nadiyan take?
Tana ciki tana bacci.
Junior, je ka tashe ta.
Kai, tsaya nan. Ba za a taso ta daga bacci ba.
Ba zan rintsa ba, wallahi sai na hukunta ta saboda laifin da ta aikata min.
Shashashar banza, shashashar wofi. Ke wani irin laifi ne baki aikata ba? Wani irin laifi ne biki ba? Ba a hukunta ki ba. Sai ke ce zaki zo ki ce zaki hukunta wata. Ke ɗinwa.
Kyale ta, ƙyale ta, Elizabeth. Eh, sai ki bari ki tsaya ki karɓi naki hukuncin tukunna kafin ki samu guts ɗin da zaki hukunta wata. Bullshit.